Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ne gata na, kashi na shidda. Da sallamarsa ya shigo ya ce, "Bismillah." Ya tayar tana bayansa. Raka'a biyu suka yi, ya daɗe zaune yana musu addu'a. Ya kama kanta ya tofa mata suka shafa. Ya miƙe ya fita. Ta raka shi da ido ta taɓe baki ta bi lafiyar gado. Kwanciyar da ke da wuya ya dawo ɗauke da tire, ya kalle ta da hijabinta a jiki. Ya yi wani shu'umin murmushi. "Sako sweetheart, mu ci abinci." Ta ce, "Na ƙoshi." Ta juya. Ya yi dariya kawai ya ci abinsa. Ya yi nat tare da mai da kansa da mai da kayan kicin. Hawa gadon ya rage hasken fitilar ɗakin. Yana facing ɗinta, ya ga ta rufe ido, ya san dai ba bacci take ba. Matsowa gab da ita ya zare mata hijabin, ta buɗe ido. "Ba abin da zan miki, kwantar da hankalinki." Ya zare mata hijabin, ya ga halittar ƙirjinta duk a waje. Ya salam! Nan fa hankalin Aliyu Haidar ya tashi, ya yi bala'in tashi. Wani ƙanshi ne na turare da ke hancinsa ya janyo ta jikinsa, har wani tsuma jikinsa yake yi. Rawar jiki ta fara sosai ita ma. "Don Allah ya Aliyu, ka yi haƙuri." A hankali ya ce, "Ba na son surutu, please." A rikice yake gaba ɗaya. Da sauri ya haɗa ta da ƙirjinsa yana jin saukar bombs ɗinta a jikinsa. Ya lalubo bakinta ya fara kissing ɗinta. Wani abu ya daki zuciyarta ta kissing zuciyarta. Kissing ɗinta sosai yake yi yana shafa ta gaba ɗaya ya ruɗe ya fice a hayyacinsa. Sai da Kausar ta bari ya yi nisa sam bai jin kira ai kuwa ta ture sa da ƙarfinta ta sauka daga kan gadon. Da sauri ya fisgo ta yana faɗin, "Wani irin iskanci kenan Kausar? Ni fa ya Aliyu gaskiya." Bakinsu ya haɗe waje ɗaya ya shiga sarrafa ta sosai son ransa. Kausar ganin babu sarki sai Allah ya sa ta daurewa kawai ta shiga mai da kura aniyarta. Aliyu ya ji mamakin yadda Kausar ke sarrafa bakinsa a natse. Na hankalinsa ya fara fita daga jikinsa. Ya lalubo bums ɗinta ya fara tsotsa kamar jariri. Hankalinta ya tashi. "Please ya Aliyu, ka yi haƙuri." Da ƙyar ya miƙe ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya ya ci gaba da sarrafa ta. Hannu ya sa hannu ya kai ƙasanta ya ji alamun danshi, ba shiri ya kuma rikicewa sai da ya tabbatar ta jiƙu sannan ya shiga. Ihu Kausar ke yi amma ina, Aliyu ya yi nisa, sai ya ji shi a duniyar da bai ta ji shi a duniyar da bai taɓa zato ba. Sai da ya yi awa 4 yana abu ɗaya sannan ya sarara wa Kausar. Kunna wuta ya ganta a kwance tamkar ba ita ba, duk ta fita hayyacinta, kallonta yake kamar wanda ya warke daga cutar makanta. Tuno daren ya yi, lalle lalle mata kala-kala ne, ya yi gamsuwar da bai taɓa yi ba. Ya killace jikinsa tare da yin nafila don nuna godiya ga Ubangiji da ya mallaka masa Kausar a matsayin matar shi ta sunna. Motsinta ya sa shi juyowa suka haɗa ido, wani tausayinta ya mamaye shi. Ƙarasowa ya rungume ta. "I'm sorry my Kausar." Ta fashe da kuka tana faɗin, "Ya Aliyu, kashe ni kai niyyar yi hala. Ki yi haƙuri, wallahi na kasa sarrafa kaina ne." Rarrashinta ya yi ta yi, da ƙyar dai ya samu ta shiru ta saki ranta. "Oya mu je ki wanka, asuba ta kusa." Ta lallaɓa ya lallaɓa ta ta miƙe da ƙyar, ai kuwa ba shiri ta zauna sai kuka. Ya ce, "Sorry, kwanta na duba ki." Da ƙyar ta yarda ya duba ta, hankalinsa ne bala'in tashi yanda ya ga ya ji mata ciwo sosai. First aid box ya ɗauko ya yi mata allura sannan ya bata magani, suka shiga toilet ya gyara ta. Around 10 ta farka daga barci, Aliyu na zaune yana aiki da laptop. Ta kalle shi fuskar nan a haɗe tasa kamar kumurci. Dariya ta zo mata, dube shi kamar ba shi ba ya kwana sambatu. Wani kalaman nasa ma dariya yake bata wallahi. Karaf suka haɗa ido ta turo masa baki. Ya tashi ya rungume ta, "Morning my angel." Ya cika ta, "Look at you mai kuka kawai. Rabuwa da ke kina turo min baki. Anyway, ya jikinki?" "Ba sauƙi, har yanzu pain nake ji." Ya kalle ta sosai, Ina ke maki ciwo?" "Duk jikina." Ya zaro ido, "Kai sweetie, ni fa waje ɗaya ne wa laifi." Yana nunawa da hannunsa.
Kunya ta ji, kai wallahi baka jin kunya Aliyu ɗin nan. Dariya ya fara, Kausar, ina batun kunya a aure, ke dai Allah ya miki albarka. Ta rufe fuskarta suka zube a gado. Wasa sosai Aliyu ke yi da Kausar, sai kusan azahar suka sake wanka suka fito. Ummi Aisha zaune take a main falo tana ta kaɗa ƙafa. Sallama su Kausar ya sa ta juyowa. Aliyu ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, fuskarsa sai annuri. Good day uwar gida, sarautar mata. Ya tsina ta yi ta kalli ya kake. Kausar ta kallo ta, barka da safiya Anti Aisha. Ansawa ta yi a dake. Aliyu ya ƙara musu masiha mai ratsa jiki sosai, sannan kowacce ta kama hanyarta. Kwanan su 5 da aure, amma Kausar ta gogu wajen Aliyu sosai, cause ba saurara mata yake ba. Tana a jikinsa a kwance, yana shafa kanta ya ce, "My sweet, jibi kamar yanzu ba mu tare ko?" Kallon kama raina ni Kausar ta yi mishi da shi. Kallon kama raina ni Kausar ta bi shi da shi. Ya Aliyu, ko za ka ar kwanan? Ya ɗago kai, lallai Kausar kin iya baƙar magana. Suka dara gaba ɗaya. Gaban Momi suke zaune ana ta raha. Gaskiya ya Faruk, ya kamata kai aure. Haka nan fuska yayi. Ke ni sa'an ki ne? Aliyu ya fara dariya sosai, Momi ta anshi. Ai Mimi diyar anti Mai Jidda zai aura, don haka insha Allah next week za a je saka rana. Amma bikin sai after sallah. Nan suka yi ta addu'a suka miƙe. Bayan wata 4 Kausar suna zaune suna hira da Ummi Aisha. Dan Aliyu ya jajirce akan gidansa. Ta fara kakarin amai kafin Ummi ta miƙe, tuni Kausar ta fara ruɗewa. Ta kira Aliyu a waya ta sanar masa. Minti 20 ya ƙaraso, kallo ɗaya ya mata ya gano ciki ne. Dariya sosai ya fara yana hamdala, ya kalle su, ƙaruwa muka samu fa. Nan da nan suka hau murna. Jikin Ummi ya fara sanyi, nadama ta fara zuwar mata. A haka sanyi jikin Ummi ya fara sanyi, nadama ta fara zuwar mata. A haka suka silale sai ɗaki. Aliyu ya nuna mata zallar su mai tsayawa a rai. Cikin ta wata 8 aka fara bikin Faruk. Momi na ta hidima da Kausar da Ummi don su ne iyayen biki. Shirin dinner suka yi sosai, amma Kausar ciki ya mata kwafsi. Tana ta kuka wai ta yi muni. Da ƙyar Aliyu ya lallashe ta. Ki haƙuri, an kusa dai rabuwa. Shagali aka je aka yi sosai kafin daga ƙarshe aka tashi cikin kwanciyar hankali. Ranar Sunday aka kai amarya, sai mu ce amarya da ango asuba ta gari. Ranar wata Juma'a Kausar ta tashi sukuku, ya ne sweetie? Haɗa rai ta yi. Wallahi ban jin daɗin jikina. Ya rungume ta yana shafa mararta. Ki yi haƙuri, yau zai fito insha Allah. Zara ido ta yi, da gaske? Ya yi smile, da gaske mana. Ai labour kike, ban so ne na kai ki hospital sai kin kai 7 cm. Hankalinta ya tashi, ta fara kuka sosai, ba shiri ya sure ta sai ke dara. Momi da Faruk da Mimi matar Faruk ɗin na ta kai kawo. Ummi Aisha sai ƙwalla take tana addu'a. Minti 40 sai ga Aliyu ya fito yana shartarar gumi, ya runguma Momi sai kuka. A ruɗe take faɗin, kai lafiya? Momi, Kausar ta haihu, ta haifi twins, boy and girl. Nan fa aka hau murna, Abba ma ya samu ƙarasowa, kowa yana ta murna. Nurses suka turo ta ɗakin hutu, sai baccin wahala take yi. Faruk sai hawayen murna. Momi na ta kwararo addu'a tana musu. Ummi ta ansa ta kuma musu ido. Lalle na cuci kaina a duniya, yau ga ƙwan Aliyu da Kausar, ni kuma ko oho. Kuka ya suɓuce mata. Momi, ki min rai, ki ce da Aliyu ya yafe min, na cuci kaina, gashi an ce ba zan taɓa haihuwa ba. Jikin kowa yayi sanyi har Kausar ta tashi. Zancen da Ummi Aisha ke ta yi kenan. Kausar ta dube ta ta ce, haƙuri ga su, yi haƙuri, ga su twins, in na yaye su na baki su halak malak. Wani kukan daɗi ya suɓuce mata. Allah sarki, rayuwa kenan. Ranar suna suka ci suna Abba da Momi. Shagali sosai aka yi, mai jego ta shar da ita. Lallai Aliyu ya taka rawar gani, sai dai mu ce Allah ya raya, amin.
Bayan sati 3 Kausar na ɗaki a zaune tana shayar da 'yan biyunta Aliyu ya shigo. Ya ƙura masu ido yana murmushi ya rungume ta. "Maman twins, kin zama big mama, kin zama big mama fa. Kin ganki kuwa? Ga bumps ɗinki sai a hankali." Turo baki ta yi, tubarkalla ta faɗa. Aiko ya ɗauke su ya kwantar ya dawo kanta. Kissing ɗinta sosai ya fara, ita ma ta fara responding. Sun yi nisa sosai Momi ta shigo ta ga Aliyu a kanta. Ba shiri ta koma, mamaki take sosai. Yaran zamani ba kunya wallahi, kamar bai da wata matar. Ta kasa zama don tana tausayin Kausar da ɗanyen jego, amma Aliyu ya far mata. Nan da nan ta fara kiran wayarsa. Zuwa lokaci sun yi nisa sosai wajen faranta wa juna rai, sai kissing juna suke yi kamar za su haɗiye junansu. Wayarsa ce ta fara ringing, ƙarar ta dawo da shi hankalinsa. Ya miƙe da sauri yana faɗin, "Momi ce fa." Zaro ido ta yi, "You see ko ya Aliyu?" Ba shiri suka gyara suka fito falo suna alamun rashin gaskiya. "Aliyu, je ka, je ka, ko dare yayi zamu kwanta, in ji Momi. Je ka, ko dare yayi zamu kwanta, in ji Momi." Sumsum ya fice ba shiri. Ta fara yi wa Kausar faɗa. "Ki ta biye wa mijinki, idan ya lalata ki ruwanki ne wallahi." Ta yi shigewarta ɗaki, kunya da takaici suka rufe Kausar. Bayan wata 2 suka haɗu dukkansu har da Umar Faruk da matarsa suka shirya suka nufi Dutsen Ma. Suna shiga suka tarar da Gwaggo a kwance ba lafiya. Ta kalle su sai kuka. "Ku yafe min Nasiru da Kausar. Na san haƙƙin ku ke bi na. Gobara na yi sosai, komai na ya ƙone, ga asara da nake tafkawa kullum. Na sani cewa haƙƙin ku ne yake bibiyata. A matsayin ku na marayu na danne maku dukiyar da mahaifinku ya bari, ina ta facaka da shi. Yau gashi komai ya ƙare, ku kalli yadda na koma. Don girman Allah ku yafe min Nasiru." Jikinsu ya yi sanyi sosai, ba ma kamar Kausar wacce har ta soma kuka. Nan da nan Aliyu ya jawo ta jikinsa yana lallashinta. Faruk ya ce, "Mun yafe miki, ba komai Gwaggo, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Ita ma Kausar ta ce, "Babu komai, ya wuce, ya wuce, Allah ya yafe mana baki ɗaya, amin." Nan dai suka yi mata sallama tare da yi mata 19 ta arziki suka baro ta. Bayan shekara 10, Kausar ce a zaune tare da Ummi Aisha, sai kyawawan 'ya'yansu guda biyar sun zagaye su. Fitina suke sosai da tsalle-tsalle. Kausar na ta masifa ba shiri Ummi Aisha ta ɗauke su tana mita. "Kin takura ma yara na fa, ku tashi mu fita mu bar mata gidan." Nan suka hau murna. Aliyu wanda shigowarsa kenan ya murmushi. Allah sarki Ummi Aisha ta ɗauki yaran nan tamkar nata. Kausar ta yi dariya, "Eh wallahi honi ita ma Allah ya dube ta ya bata nata." Ya ansa da amin my sweetie. Ya Aliyu, baka girma da soyayya ba ne? Jawo ta yayi, "Mai Kausar, ba na yi, ba na yi in dai ina tare da ke wallahi." Suka runguma juna suka shiga duniyar ma'aurata. Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Kai Ne Gatana. Ina fata abinda muka karanta zai mai amfani, zai amfane ku. Wanda kuma kai kuskure kuma, Ubangiji Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Ni Maman Hanifa nake ce maku mu kwana lafiya.